Masu sauraro, barkanmu da warhaka, kuma sannu ku sake kasancewa da mu a cikin wannan ƙayataccen labarin namu mai suna The Man of the World, Namijin Duniya, babi na biyu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya miƙe ya nufi ƙofar ɓangaren granny ɗinsa ya nufa, yana shiga ya tadda Abi ɗinsa da Ummi da Mommy zaune. Ya ƙarasawa yayi bakinsa ɗauke da sallama ƙasa-ƙasa. Taɓe baki Inna ta yi tare da cewa, "Yau dai ban dafa abinci na da kai ba tukum dangin tsaka. A to in ma zaka ci abincin da mamanka ta yi ka ci, don ba zan baka ba." Dariya Mommy ta yi tare da cewa, "Rabu da ita son, ai sai in baka nawa." Murmushin gefen baki yayi ya zauna tare da cewa, "Ina kwanan ku?" "Lafiya ƙalau son, ya aka tashi?" "Lafiya lau Abbi, masha Allah." Miƙewa Abbi yayi tare da cewa, "Ammi, ni zan wuce, ina da wani meeting." "To Allah ya tsare." "Amin ya Allah. Son, sai ka fito." "To Abbi." Nan ya fita. Mommy ta miƙe ta ce, "Ammi, sai anjima. Son, sai ka dawo." "To." Ya faɗa tare da ya fita tare ya faɗa a daƙile. Mommy ta washe baki Ammi ta yi tare da cewa, "To Fatima, Allah ya miki albarka." "Amin." Nan ta tafi. Murmushi Abdallah yayi ganin Ammi ta kau da kanta gefe. Ƙarasawa gurin ta yayi tare da cewa, "Ammi, an tashi lafiya? Da ban kwana ba ka ganni zaune kamar duniya ce." Murmushi yayi yace, "Ammi, tuba nake yi, ayi haƙuri. Ahir tunda aini tunda na ƙi jin magana, tun da ka ƙi jin magana ta, na barka da halinka. A ce yaro kamar wanda aka yi wa mugun abu baka son yin aure. Anjima nan zan shirya in je gidan aminiyata, in ma wani abun aka yi maka na ji, don ba zan bari a cuci jikana ƙwalli ɗaya ba a duniyar nan. A to bara in zubo maka abinci in shirya ku ajiye ni a gidan ta Annabi, a gidan ta Annabi. Ina dalili ina ɗan marafi a sabauta min jikana, ga abokinka har zai aure nan da sati 2 amma kai shiru ake ji." Bai ce komai ba ta wuce. A zuciyarsa cewa yake, Ammi, ba za ki gane abin da ke damuna ba a duniya. Ba macen da za ta yarda ta aure ni, da za ta aure da matsawar ta san me da ke damuna." Yana wannan zancen ne Ammi ta fito ta ajiye masa plate ɗin Irish kaɗan ya ci, ya miƙe tare da kallon agogon hannunsa ya ce, "Ammi, sai na dawo, bara sai su Muhammad su kai ki, ni kuma na wuce, ina da meeting." "To sai ka dawo." Nan ya fice. Ta taɓe baki tare da cewa, in ma wani ne ya sa min hannu a gun jikana zan ji ko ma menene. Nan ta tafi ɗaki ta shirya ta fita suka tafi. Yana fita ya shiga mota suka fara tafiya har sun ɗauki hanya wurin aikinsu ba tare da ya buɗe idanunsa ba. "Hospital za mu." "To oga." Nan suka canza akalar motarsu suka nufi wani katafaren asibiti. Suna isa ya zagaya buɗe masa, nan ya fita cikin takunsa na isa har ya isa cikin ya nufi ofis ɗin Dr. Muhsin. Murya can ƙasa yayi sallama ya shiga. Murmushi ɗauke a fuskar Dr. Muhsin ya ce, "Sannu da shigowa." "Yauwa namijin duniya," ya faɗa tare da zama kan kujera da ke kusa da Dr. Muhsin ɗin. Ya miƙa masa hannu suka gaisa. Bayan sun gaisa, Dr. Muhsin ya ɗauko wata farar leda tare da miƙawa namijin duniya, ya ansa cike da kulawa. Dr. Muhsin ya ce, "Bara in ɗauko maka wata sai ka sha." "Okay." Nan ya ɗauko mishi, ya buɗe drugs ɗin, ya buɗe bottle ya sha, sannan ya miƙe ya ce, "Sai anjima." Nan ya fita bai jira amsar Dr. Muhsin ɗin ba. Wani irin tausayi namijin duniya ya kama Dr. Muhsin. A hankali ya furta, "Allah na sane da kai Abdallah, insha Allahu zai baka lafiya kamar kowane mutum." Nan ya nutse yana tunanin Allah ya bawa namijin duniya komai, amma Allah ya rage shi da wata babbar ƙaddara mai girma. Ya ce, "Insha Allahu Abdallah, zaka cimma wannan jarabawar." Jiki a sanyaye ya ci gaba da cike form, ya ci gaba da cike file da ke a gabansa. Ƙarfe 5 daidai na yamma, zaune Abdallah yayi yana danna phone ɗinsa.
Kallo ɗaya zaka masa ka san tunani kawai yake yi a guest house ɗinsa. Ahmad ya buɗe ƙofar ya falo ya ƙaraso inda yake. Namijin duniya ka san cewa ya yi zurfi a cikin tunani, domin ko sallamar da Ahmad ya yi bai amsa ba. Taɓa shi Ahmad ya yi da sauri ya dawo ya kalli da sauri ya ɗago ya kalli Ahmed. Dafa shi Ahmad ya tare da cewa, "Abdallah, me yasa a koda yaushe kake son ɓoye min damuwarka ne? Tun muna yara baka da abokan da suka fi mu. In baka faɗa mana damuwarka ba, wa zaka faɗa mawa?" Sauke numfashi namijin duniya ya tare da cewa, "Ba komai Ahmad, in ina da shi da na faɗa maka." "Ok, to me yasa ka kori mutum haka kurum ba dalilin da fa wannan aikin suke cin abinci shi da iyalinsa?" Sauke numfashi namijin duniya ya tare da labartawa Ahmad komai Intisar ta yi masa. Murmushi Ahmad ya tare da cewa, "Haba my man, ai ba haka ya kamata ka yi ba, ai kan yarinyar ya kamata ka huce." Kallonsa namijin duniya yayi alamun yana son sanin me zai yi mata. Murmushi Ahmad yayi tare da kaɗa baki saitin kunnensa yayi masa raɗa wata magana wadda nima kaina real issue ban san me ya faɗa masa. A lokaci ɗaya namijin duniya ya saki wani murmushin gefen baki tare da furta, "Amma Ahmad, kana ganin ba a raina a wannan ba a raina amma ana kana ganin ba a raina a wannan shawarar taka ba kuwa?" "Wani irin raini my man? Ai wancan kawai hanyar da zaka ramawa kenan a ganina." Shiru namijin duniya yayi kafin daga bisani ya saki wani ƙayataccen murmushi, saboda sai yanzu ya gane abin da Ahmad yake nufi. Cikin jin daɗin shawarar Ahmad ya furta, "Shi yasa nake ƙara ƙaunar ka, saboda kai akwai kawo light." Dariya su dukan suka yi a sannan namijin duniya ya ɗan ji ranshi yayi sanyi. Nan suka koma hirar bikin Adam. Daga bisani Ahmad ya ɗaga waya yayi, sai kuma ya ajiye na ga yayi murmushi. Babu ɓata lokaci sakataren Ahmad ya shigo shi da wannan dattijon mutumin a bayansa. Zama suka yi a ƙasan kafet cikin girmamawa sakataren Ahmad ya ce, "Ranka ya daɗe, gashi nan." "Okay, we go." Nan ya fice ya bar su da Abba da ke ta ƴan kalle-kalle, saboda tun da yake bai taɓa ganin tsararren guri ba kamar wannan ba, saboda falon ya gaji da haɗuwa sosai sosai da komai na more rayuwa akwai su a falon. Gefe guda kuma tanƙame-tanƙamen hotunan namijin duniya ne a kowane bango na falon. Da ƙyar ya ɗauki idanunsa daga kalle-kallen ya maida ƙasa. Cikin rawar jiki ya gaishe da Ahmad. Ya gaida Ahmad ne kawai ya amsa. Namijin duniya kuwa kallo ɗaya ya masa ya kau da kansa, ya taɓe baki a zuciyarsa. A zuciyarsa ya ce, "Dama wannan ne mahaifin dirty girl ɗin nan, yarinyar nan mara tarbiyya, yarinyar mara tarbiyya, dube shi wani iri." Yana cikin wannan zancen zuciya ya ji Ahmad ya ce, "Dama abin da ya sa ka ga na sallame ka a wurin aiki babu wani laifi da kai, dama wata sabuwar doka ce ta fito min da daina ɗaukar tsoffi da wa'inda ba su da kwalin digiri, amma idan kana da wanda zaka kawo mai kwalin digiri tam, ka kawo sai ya maye gurbinka, ko mace ko namiji, amma ba da kamfani ɗin za a yi aiki ba, namiji duniya ne za su ɗauke shi." Cikin farin ciki ya ɗago ya kalle sa yana washe baki Abba yayi tare da cewa, "To ranka ya daɗe, Allah ya saka da alheri, na gode, Allah ya ƙara arziki, amma bani da wani namiji da yayi wannan karatun, sai dai mace, zan iya kawo ta?" Murmushi Ahmad yayi tare da cewa, "Ai babu komai baba. Ai babu komai baba, ka kawo ta in har tana da digiri." Shiru baba yayi, daga bisani ya ce, "Amma fa wani hanzari ba gudu ba, ita da ƙanwarta suke komai. Alhaji Zanna ne yayi ma yarinyar tawa komai, bai kamata a samar Bai kamata a samarwa tawa ba, ita kuma tashi na yi musu, ita ma na bar musu haka ba. Ko ba komai bai taɓa ware tawa ba, a ba bai taɓa ware tawa ba, a ba wa tashi kawai, sai a ƙyale Intisar ɗin. Dam ƙirjin namijin duniya ya bayar da tashan ƙamshi, ji yayi kamar ya sa musu baki, amma saboda tsabar girman kai da izza ba za ka gane ya ji wani abu ba. Ya ci gaba da operating ɗin phone ɗinsa. Ji yayi Ahmad ya ce, "A'a baba, ka kawo su kawai gabaki ɗayansu, a kowanne baki ɗayansu a kawo su, sai su yi interview insha Allah in Allah ya kai mu gobe." Wani farin ciki ne ya lulluɓe Abba, nan ya dinga zabga godiya, ya tafi yana tafe yana murna ganin aikinsa ya dawo bai suɓuce masa ba. Murmushi namijin duniya yayi wanda shi kaɗai ya san ma'anarsa, ya ba wa Ahmad hannu suka kashe. Ahmad ya ce, To ta zo hannu, saura plan ɗinmu na biyu. In har ta isa ta ja da ɗaya daga cikin ɗan slip ɗinmu triple A, saura shawarar Adam. A ji ta bakinsa, daga nan sai mu yi tsere-tseren biki. To tashi mu je. Nan suka tafi yayin da ran namijin duniya yake fes, ji yake yi kamar ya jawo goben ta yi. Washe gari tun sassafe namijin duniya ya shirya, ko breakfast bai tsaya yi ba, ya fito yana ɗaura agogon Rolex a hannunsa, ya ga Abi ɗinsa zaune a dining gefen Mommy zaune ta ƙarasawa yayi gurin Abi ɗinsa sannan ya ce, "Abi, ka tashi lafiya?" "Lafiya ƙalau babana, har ka sauko da wuri haka?" "Eh, sauri nake yi, zan yi wani abu." "Okay. Ya na ga yau kana cikin farin ciki, ko surka aka yi min?" Wani smile namijin duniya yayi wanda ko Abi ɗinsa rabon da ya ga yayi sa har ya manta. Ya ji ya ce, "Abi, the weather is so nice today." Murmushi Abi yayi, nan ya gaida Mommy da ta tsaya kallon su, sannan ya yi musu sallama ya fita ba tare da ya ci komai ba. Yana isa ya wuce office ɗinsa direct. Ko da ya shiga ya ja kujera ya zauna tare da lumshe idanu yayi shiru, ya shiga duniyar tunani. Ji yayi an buɗe ƙofar, sakatariya ce ta shigo, sai faman karaye-karaye take da jiki, duk da ƙamas take, ga shegun riga da wando da ta saka sun matse ta, rabin breast ɗinta da suka zube kamar slippers a waje, ta sha heavy makeup, sai tauna cingam take yi kamar karuwa. Baki ta saki ganinta zaune a kan kujera har ya zo, gani tayi shi kaɗai sai murmushin gefen baki yake yi. Lokaci ɗaya ta ƙara ci gaba da karairayarta, don ita a tunaninta ita yake yi wa. Ƙarasawa gaban shi tayi cikin yauƙi da iya yi irin na ƴan bariki tace, "Yallaɓai, barka da hutawa, me za a kawo maka bayan coffee ɗin?" Ta ƙarasa zancenta tana ƙure sa da ido da kallo. Gyara zamansa yayi ba tare da ya kalle ta ba, a daƙile ya ce, "Yau bana buƙatar komai." Ya faɗa sai kallon ta ya ƙarasa zancensa tare da ƙarasa sakin wani irin murmushi. Ganin yana mata murmushi ne sai ta ga kamar da ita yake, ta ko ƙara gyara gaban rigarta tana tsaida shanyayyun nonuwanta wa'inda suka kwanta kamar lawashin albasa, tana tunƙaro su. Gani yayi tana matsowa gaba da shi. Nan da nan ya tattaro ɓacin rai ya ɗora wa fuskarsa, ya haɗa rai ya murtuƙe kamar ba shi ne ya gama murmushi yanzu ba. Yana ganin haka tayi saurin wayancewa, ta ƙarasa cikin fridge ta ɗauko cup ta fita da su zata wanke. Tana fita ya ja dogon numfashi, "Yau da na yi girgirin taɓa oga da na shiga uku. Ashe murmushin da na ga yana yi ba da ni yake yi ba, to da wa yake?" Dan ni dai ba zan taɓa barin oga ya auri wata ba, ko da zan rasa zanin ɗaurawa wallahi dole.
In ƙara zuwa wurin bokan nan bayan Tsumi ya mun maganin shi. Yau na so na gwada masa irin tawa soyayya. Take ta faɗa a ranta. Nan ta wuce ta zauna tana maida numfashi, ta ɗauki wayarta ta shiga dialing number ƙawarta. Bugu ɗaya ta ɗauka tare da cewa, "Lafiya irin wannan ƙira haka da sassafe nan? Ko ta waru ne?" Ai dole na kira ki, hankalina ne Zubi yayi mugun tashi. Faɗa min mana Fina. Yau ina zuwa na tadda oga har ya zo yana ta murmushi. Da farko na zata da ni yake yi, Allah ya so ne da har na je in rungume sa na yi saurin wayancewa saboda kin ga yadda ya haɗa rai lokaci ɗaya da tuni na samu matsala baki ɗaya da na ji, saboda tsoro nake ji. Allah ya sa dai ba wata ya haɗu da ita ba, don wallahi Zubi ba zan taɓa jurar ganin Abdallah da wata ba. Ko da zan rasa zanin ɗaurawa ne sai na nisanta shi da mata. Matsawar ba ni zai aura ba.
Ke ce Fina, tun yaushe nake ce miki ko da muna amfani da maganin bokan nan, to dole ke ma ki riƙa nuna masa ke ma kina son sa. Akwai wasu kaya da na ga Hajiya Riya ta ɗauko, ƴan gumama ne masu kyau. Anjima ki zo mu je gidan ki zaɓa. Za ki sha mamaki yadda zai riƙa kallon ki kamar wani magnet, haka zai riƙa binki da idanu saboda za su sa sha'awarsa ta matso. Kin ga? Daga nan ke ma sai ki saki yadda zaki har ki yi sex da ke, har yayi sex da ke. Daga nan za mu kama shi a hannunmu ta hanyar ce masa kina da ciki kamar yadda kike popular ones. Ba zai sa a ce za mu tona masa asiri ba, za mu tona masa asiri ba duniya ta sani. Kin ga sai mu yi amfani da wannan damar mu ce masa sai dai ya aure ki, in ba haka ba mu tona masa asiri. Wow, gaskiya ƙawata kin yi dogon tunani sosai. Yanzu zan ci gaba da nuna masa ina son sa duk da na san ya gane. In ya zo hannu zai gane kuransa yadda ya ba mu wahala sai mun fanshe. Ai dole ya gane kuransa. Allah ya sa kar ki samu duniya ki manta da ni dan ki manta da ni dan ke dan tsokace samu ki ce kin da ki ce ki samu kanki dangin na samun abin duniya zaki yi mun ƴan tawaye. Haba Zubi, ai na daina yi haka, ai an zama ɗaya, tare za mu ci duniyar mu da tsinke. Ko banza a riƙe tunowa, a riƙe nuna mu a mujallu. To ƙawata, bara in tashi tunda kin tashi ni. To dan Allah idan kin je min gurin bokan nan, boka ɗin nan, ban ga alamun aikin nan yana yi ba. Kin ji ta bakinsa. Ai ko ke ma kin ce wani abu. Bara na shirya sai na je wurin wani bokan da na ga su mom ɗina suna zuwa. Aiki kamar yanƙar wuƙa ne har haka yake, amma fa sai kin da kawo wani abu ke ma dai ƙawata. Kin san da wannan bokan kika sa muka yi ta kashe kuɗi wurin, kin san da wannan bokan kika sa muka yi ta kashe kuɗi wurin wannan da aikinsa baya yi. Bara in yi miki transfer, ki yi sauri don Allah. To shikenan. To ai ke ɗin ce ƙawata, ba kya sakin kuɗi sosai. Ta yaya ko zan kai ki wurin wannan da manyan mutane ke zuwa? Shi yasa ban sanar da ke ba. Kin san dai ko nawa ne zan iya kashewa matsawar namijin duniya zai aure ni. A riƙa kirana da Mrs. Namijin Duniya. Ai zan ba da ko nawa ne. Yanzu bara na tura miki, idan ba za su ishe ki ba ki kira ni. To ina jiran ki dan in yi maza in dawo. To. Nan suka yi sallama tare da gyara zamanta ta ci gaba da haɗa fayil ɗin da za ta shigewa da namijin duniya. Ɓangaren Zubi ko, tana kashe wayar ta tuntsire da dariya. Mahaifiyarta da ke kusa da ita ta kalle ta ta alamun dariyar mai take tsagaitawa ta dariyar Zubi ta yi tare da cewa, yanzu ƙaryar za ta turo mun, yanzu ƙaryar za ta turo mun, yanzu ƴar ƙaryar za ta turo min kuɗi mom.
Sai mu je gurin bokan nan da kike ce da kike so mu je. Ita in banda ma tinkiya ce, ta ina zan bari ina ji ina ganin ta auri namijin duniya bayan ni na fara nuna mata shi a rayuwa? Ta same ni ina sakatariyarta ta sa aka kore ni, a tunaninta ƙyale ta zan yi. To ai wallahi yanzu ne za ta san wutsiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa. Zan nuna mata na riga ta zuwa duniya. Ko ya kike ga ce, Momi? Washe baki Momi ta yi tare da cewa, ai ko yanzu zan zo in kira Hajiya Mansura ta shirya mu je a yi miki aikin dama kuɗi ne suka yi tsaiko. To yanzu Allah ya kawo ta banza. Bara na je na yi wanka bayan bara na je na wanki bayan tukunya a ɗora a leda, sai ki kai mata a matsayin magani, sai ta ga ana yi da mijin duniya. Mijinki ne ke kaɗai Zubi na. Yauwa Momi.